Saboda haka in ka duba ta dalilai da muka kawo, waɗanda za su yi nadaman nan ba kafirai kaɗai ba ne. Ana samun musulmi da yake izgilanci da addinin musulunci, ko ya yi izgilanci ga Allah, ko ya yi izgilanci ga manzon Allah. Saboda haka yasa shi Allah ya sani ita aljanna ta mai babban rabo ne. Saboda haka yasa Allah ya koya mana wata addu'a. Ita wannan addu'an mu riƙa yinta, domin wallahi da gani har kai babu wanda ya sani ko muna cikin masu nadama a filin hisabi. Babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka yasa Allah ya koya mana wannan addu'a a ƙarshen suratu Ali Imran. Zaka ce me dalilin addu'ar da ta zo a ƙarshen suratu Ali Imran? Dalilinsa shine kada ka tashi a lahira ba ka da lada. Wannan babban bala'i ne. Ka tashi a lahira gashi ka yi ibada. Ai saboda ibadun Allah ya samu sharaɗi, ba haka kawai ake yi ba. Ba wai ka yi sallah kaɗai ba ne, ka yi alwala, ka yi, akwai sharaɗi. In baka cika ba shi Allah ba zai baka lada ba. Saboda haka kaga kenan mutumin da ya yi nadama a filin hisabi shine nadamarsa tafi muni. Wannan addu'ar ta zo daga aya ta 195. Allah ya koya mana wannan addu'a, ya kamata musulmi ya riƙe ta, ya haddace, ya riƙa yin ta. Shi yasa Allah yake siffanta masu yin ta da cewar yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
In ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara magana game da masu yin wannan addu'a, ya ce suna zikirinsa a zaune, a kwance, suna tafiya. Ƙiyaman, qu'udan, ala junubihim. Kana tsaye ka yi addu'an nan, kana zaune ka yi addu'an nan, kana kwance ka yi addu'an nan, ka zama kana tuna Allah. Kana tuna Allah, in ka tuna Allah, haɗuwarka da Allah, don komai daɗewa wannan ranar tana zuwa, za mu haɗu da Allah. Wannan ranan wallahi ita ce babban haɗari da ke gaban ɗan adam. Don haka sai Allah ya koya mana addu'ar da ya kamata mu yi. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ci gaba.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Allah, wanda ka shigar da shi wuta hakika ka kunyata shi. To kuma mun sani in ma ka sa mutum a wuta ba zalunci ba ne. Wanda duk aka sa a wuta shi ya zalunci kansa. Wa ma lil zalimin min ansar, kuma azzalumai ba su da wasu masu taimakon su a ranar kiyama. Suna cewa
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.
sami'na. Rabbana innana sami'na munadiyan.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Daga cikin addu'an da suke suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ya Allah, mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, wato annabi Muhammad kenan. An aminu bi rabbikum, annabi yana cewa ku yi imani da Allah mahaliccinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, ya Allah, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana laifukanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana laifukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki rayukanmu tare da mutanen kirki. Wannan addu'an tana da albarka ƙwarai, kuma bata tsaya haka ba.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة لا تخلف الميعاد.
Sai su ce rabbana wa atina ma wa'atana, ya Allah ka ba mu abin da ka mana alkawarinsa. Ai kaga Allah ya mana alkawari za mu samu aljanna idan mun bi manzanni. Yanzu kana ganin kamar kana bin manzo, ba mamaki baka cika sharaɗin ba. To amma addu'an nan tana da muhimmanci, saboda addu'an kana nuna ma Allah za a iya samun gazawa a wurinka. Wannan alkawarin da kai mana cewa za mu samu aljanna akan a bakunan manzanninka, la tukhzina yawmal qiyamati, Allah ka cika mana wannan alkawari, kada ka kunyata mu a ranar kiyama. Kaga wannan shine ainihin babban abin lura. Ashe akwai musulman da Allah yana kunyata su. Saboda haka yasa kake roƙon Allah kar ka zama cikin waɗanda ake kunyata su. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alkawari. To idan kana wannan addu'a kar Allah ya kunyata ka, Allah zai ƙarfafa ma imaninka ka rabu da duniya lafiya. Saboda haka yasa waɗannan addu'o'i suke da albarka mai ɗimbin yawa. Me yasa? Ai malamai suka ce to ba duka addu'an Alƙur'ani ne Allah zai koyar kuma take ya ce ya karɓa ba in banda wannan. Kaga a nan Allah shi ya koya mana addu'an, bayan ya koya mana addu'an shi da kansa ya ce fastajaba lahum rabbuhum.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن المآب.
Husnul sawab.
والله عنده حسن الثواب.
Yanzu idan ka dubi wannan addu'a da Allah ya karantar, bayan Allah ya koya mana addu'an sai kuma ya ce ya karɓa, saboda ya nuna maka gaggawar ijaba ga mutumin da ya wannan addu'a. Don haka ya kamata mu riƙe ta. Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah mahaliccinsu ya amshi addu'an. Ka gani da kai sai Allah ya karɓa, kuma Allah ya gane me suke nufi, domin abin da suka ce ma Allah, rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kar ka kunyata mu a ranar kiyama. Sai Allah ya gane ai suna tsoron kar a ɓata aikinsu daga duniya ne. Allah ya gane, saboda haka da ya tashi amsa sai ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum, ba zan ɓata aikin wani daga cikinku ba, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, ba'dukum min ba'din, ai sashi daga sashi ne. Kaga Allah ya tabbatar da alkawari ba zai ɓata aikinka daga duniya ba idan me? Idan ka kiyaye wannan addu'a. Idan ka kiyaye wannan addu'a, sai dai kar ka manta a cikin addu'an akwai abin da su bayin Allah suke cewa innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kaga kenan akwai sharaɗin cikakkiyar biyayya ga manzon Allah. Ba zai yiwu mutum ya bar Annabi Muhammad sannan ya riƙe wannan addu'an ya tsira a kiyama ba. Akwai sharaɗin sai ka bi sunnar Manzon Allah. Idan ka bi sunnar Manzon Allah, ka gyara zuciyarka, kana wannan addu'a, to Allah ba zai ɓata aikinka ba daga duniya kafin a je lahira. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, shine At-Tahrir wa Tanwir, a juz'i na 4 shafi na 876, ya ce ma'ana nafi ida'ati amalihim, abin da Allah yake nufi da cewar ba zai ɓata aikinsu ba shine nafiyu ilga'il jaza'i anhu. Duk aikin da kai idan mai kyau ne, a ranar tashin kiyama za ka samu lada a kai.
Ja'aluhu kabba'i ghairil hasil fi yadi sahibihi. Domin akwai mutanen da za su tashi a filin hisabi, abin da suka aikatan da an kawo sai su tarar babu komai, ya zama ƙura, wanda Allah da kansa ya ba da labari.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Kaga Allah Maɗaukaki ya ce zai ɗauki aikin da duk mutum ya yi, idan Allah ya ɗauka sai ya niƙar da wannan aikin, a maishe shi ya zama ƙura gaba ɗaya, babu lada, babu wata moriya da mutum zai samu ƙarƙashin wannan aiki. Saboda haka Allah ya yi alkawari, tabammanatil istijabatu, idan dai mutum ya amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala, idan an amsa ma kiran Allah, kaga kenan akwai sharadi. Saboda haka yasa cikin abin da suke cewa innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ashe idan mutum ya amsa, to kamar ya gaskanta albamu iba'atil amali, kamar ya gaskanta ne cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bata aikinsa ba idan fa kayi biyayya ga manzon Allah. Saboda haka wannan magana da ta zo a ƙarshen suratu Ali Imran sai ya zama tatminan liqulubihim min azza wa jalla adamal qabuli. Allah ya kawo mana wani albishir ne, Allah ya kawo mana albishir. Babu shakka riko da addini abu ne mai wahala, to amma sai Allah ya mana albishir, mu gyara zukatanmu, mu dage wajen kwaikwayon manzon Allah, mu ƙara da addu'a, mu gyara, mu yi biyayya, mu riƙe addu'a. To idan mun riƙe waɗannan abubuwa guda uku, an gama. Allah zai biya mu ladar duk ibadar da muka yi. Shi ne Ibn Ashur ya ce wa fi haza dalilun ala annahum aradu min qawlihim. Wannan shi ya fassara addu'ar da suka yi. Ya nuna cewar mutum yakan yi addu'a ya dunkula ma'anar, babu mai iya gane ta sai Allah, saboda shi Allah ya san harshenka, ya san zuciyarka. Amma idan ka dubi zahirin ayar Alkur'ani, abin da suka ce wa atina ma wa'attana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da kai alkawari za ka ba mu ga manzanninka. Me suke nufi? Ta haƙiƙa ƙabuli a amalihim. Wato suna cewa Allah ka tabbatar mana ka karɓi ayyukanmu, Allah ka riƙa karɓan ibadar da muke yi, wal isti'azati min al habti. Saboda haka mutanen ƙwarai da'iman suna neman tsarin Allah kada Allah ya ɓata ayyukansu alhali bu sani ba. Saboda haka yasa wannan kalma da ta zo a cikin suratu Yasin, kalma ta al-istihza'u, izgilanci ga addinin Allah da manzanni da kuma Allah shi kansa, ba ƙaramin haɗari ba ne ga rayuwar mutane. Don mutumin da ya izgilanci, to babu shakka sai ya yi nadama a ranar tashin kiyama. Kuma idan mutane suka sa izgilanci a gaba, to Allah kuma zai iya hallaka su. Ai shi yasa ya ba mu misali da mu'minu Ali Yasin, wannan bawan Allah da ya musulunta, ya taho yana ba da kariya ga manzannin Allah. Me ya faru da shi? Allah ya hallaka mutanen garin. Me yasa? Saboda mutanen garin sun yi izgilanci ga waɗannan manzanni da shi wannan malami. To shine Allah yake nuna mana bai fa daina ba, har yanzu idan aka yi izgilanci ga addininsa, Allah Maɗaukaki zai iya hallaka mutane.